Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza qara ibn adam al-sajada fasajada. Idan mutum yana karatun Alkur'ani sai ya karanta ayar sujuda kuma sai ya faɗi yi sujuda, duk lokacin da kai haka itazala shaytanu yabki, da shaidan ya ganka kawai sai ya koma gefe ta kuka, ya kulu yana cewa ya waila, ya kai cona, umira bin adam bis sujudi fasajada falahul janna. An umarci dan adam da yin sujuda sai aka masa sai yi sujuda sai aka bashi aljanna. Wa umirtu bis sujudi fa asaitu faliyan nar, ni kuma an mun umarni da yin sujuda sai na ki, kuma aka man sakamako da wuta. Duk lokacin da ya ga an yi sujuda sai ya yi kuka, amma kuma ba zai tuba ba. Domin ya taba zuwa wajen wani annabi ɗaya daga cikin annabawan Allah, yana ji annabi Idris ne, ya je ce shi yanzu ya gane cewa ya yi kuskure, ƙin sujudan nan da aka ce ma annabi Adam ya ƙi, to yanzu wallahi ya gane ya yi kuskure. Dan Allah shi wannan annabi ya gaya ma Allah cewa a yafe mashi, yanzu ba zai ƙara ba, kuma in an yafe mashi a mai da shi gidan aljanna, tun da nan daga can yake. To shine sai annabin Allah sai ya gaya masa cewa ka je zuwa gobe ka dawo, za mu magana da Allah. Daga nan sai suka yi magana da Allah, sai Allah ya ce masa ka gaya ma Iblis in ya dawo cewa zan iya yafe masa, amma ka tambaye shi menene ya hana shi yin sujuda ga annabi Adam. Umarnin da masa cewa ya masa sujuda ƙi yayi aiko, to yanzu ya je ya nemi inda kabarin annabi Adam yake mata sujuda, idan ya yi min yafe masa. Ya ce ya san inda kabari yake, ya sani ba sai ka nuna mai ba, ka ce ya je can ya masa sujuda, idan ya yi min yafe masa. Yana dawowa sai ya ce to ya ake ciki ne? Sai ya ce ai Allah ya karɓa jawabi. Ya ce masha Allah. Ya ce amma da sharaɗi guda ɗaya. Sai ce me sharaɗin? Sai ce an ce dama sujuda aka ce kai ba annabi Adam ka ƙi, to yanzu an ce ka je inda kabarin sa yake ka masa sujuda, idan ka yi to rikici ya warware, kaga mun ma mun huta ko? Sai ce in yi sujuda ga kabarin annabi Adam? Ya ce Allah ya kiyaye. Mutumin da yana raye ban mishi sujuda ba sai bayan ya mutu. Ya ce ai kaskancin ya kai kaskanci. Ya ce Allah ba zai ba. Allah ya kyauta. To kaga shi yasa girman kai aka je rawa duwa rawa da tsiya bai hana alheri, yanzu na za ta raba ka da rahamar Allah. Yasa laifin da aka fara yi ma Allah kenan duniya, laifi biyu aka fara tunda Allah ya halicci duniya, ita aka farawa da ita. Hasada, girman kai. Hasada, girman kai, wanda Iblis yayi hasada, girman kai. Zunubi na uku da aka yi kwaɗayi. Me ya kai annabi Adam ya fito da gidan aljanna? Kwaɗayi. Allah ya ce kai ya ci ganyen bishiya ya je ci. To duk wayannan idan ka duba in mutum ya tara su to yana da wahala ya sha ya wanye lafiya, sai ya gangara zuwa ga wuta. Allah ya kiyaye. Akwai hadisi wanda yake shi kuma mai namba ta 805 inda yake cewa annabi ya ce iza nazala ahadukum manzilan, idan ɗayan ku ya sauka a wani masauki, inji manzo Allah, falyaqul, in ka sauka a masaukin ka karanta wannan addu'a, inji manzo Allah. Annabi ya ce ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. Idan ka karanta wannan addu'a, annabi ya ce fa innahu la yadurruhu shay'un hatta yartahila anhu, ba abin da zai cutar da kai haka ba wajen, inji manzo Allah. Wannan abin dabba ne, kowane irin abu ne, ka karanta ta da yaƙini da imani, annabi ya ce ba abin da zai cutar da kai har ka ba wajen. Wannan ba garanti ba ne. Yau kila ka shiga wani ƙauye, kila kana tunanin akwai kidnapper, karanta addu'ar malam kai maganin su. Ka karanta ta a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Me yake nufi? Wato ina neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku daga sharrin abin da ya halitta. Kowane irin abu na halitta ai halittan Allah ne, kuma dukkaninsu ikonsu yana hannun waye? Shi ke sarrafa komai, mai juya komai, wanda shi ne mai lura da komai. Ba abin da za su iya maka sai da abin da Allah ya rubuta a kanka. Allah ya tsare. Shi.
Yasa addu'a yana daga cikin addu'a muhimmanci. Abinda annabi ya ba mana barin su ne yasa sai kowane irin musiba in yayo kanka sai ya same ka. Saboda baka da garkuwa yanzu. Kowace irin musiba in sihiri aka baka sai ga dandanan ta kama ka. In wata mugunta ne aka shirya dandanan za a yi nasara a kanka. Saboda kullun rayuwa kake ba addu'a. Shi kuma addu'an garkuwa ne. In zaka shiga kasuwa an ce ka yi addu'a. In zaka hau mota an ce ka yi addu'a. In zaka shiga bayi an ce ka yi addu'a. Duk wa'annan in ka kiyaye su za ga sharri ne da makirci zai ta zuba ta dama hagu hagu ko ina sai Allah ya tawatsa su. Saboda cikin wa? Kana cikin addu'o'i da kariyar Allah. Amma sai ga mutum ya fita kowa yana ta tunanin cewa akwai hanyar da za ta iya zai bi ta bille da shi ya ce akwai maganin bindiga za a baka, akwai maganin kamun wuga. Wallahi nan Zamfara ake cewa lokacin da 'yan bindigan nan suke zuwa garuruwa su kashe-kashen nan, idan an ɗebo gawawakin mutane za a zo a musu wanka a ji a binne su, za ka tadda wannan da me ya sunan shi da kambu, wannan da laya, wannan da waye waye, duk na kar bindiga ta kama shi, kuma ta kama shi, ta kama shi bata hana ya tafi lahira ba. Ka riƙe Allah kawai malam, shine mafita. Yanzu kwanan nan ba an ce wani ya kashe kanansa ba, ko ya so maganin bindiga ce barin gwada da kai, wai bari ya gwada ya gani in tana yi ko ba ta yi. Ka ji rashin hankali, ya ɗirka masa kuwa ta kama ya mutu. Ina laifi ku samo dabba ku gwada, ko kuwa a samo dabba a gwada. To sai ka ga mutane sun Sheikh Uthman bin Fudiyo ya yi faɗa da wannan abu cikin littafansa. Ka je ka karanta Wasiqatul Ikhwan, ka je ka karanta, za ka ji yadda ya kace-kace da masu yin ta. Amma ka zo ka duba duk an mai da abin ya zama addini. Kaga haffatawa ake cewa wai ka yi, ai ba abin da zai shafe ka, ba mutuwa ya tashi kaza kaza kaza, sojoji ne ga abin da za a baka. Duk lokacin da wa'adi baka isa ka tsallake ba, ka yi zaka tsallake ba abin da ya ba baka isa ka tsallake wannan wa'adin ba. Rike Allah kawai, in ka riƙe Allah to ka Allah ya isan maka.